Babban kuskuren da za ka yi a rayuwa shine ka auri wacce ba ta son ka. Dalili kuwa shine ba za ka taɓa samun kwanciyar hankali da nutsuwa ba da abin da kake so ba. Kaga kenan duk wanda ya rasa kwanciyar hankali da nutsuwa, babu abin da zai iya cimmawa a rayuwa. Tun kafin aure wasu 'yan matan suna nuna maka alamu akan cewa ba sa son ka, ko da kuwa ba su furta maka ba. Sai dai kash, rashin sanin waɗannan alamun har zai sa ka yi kuskuren tarwatsa rayuwarka ta hanyar aurenta. A yau zan faɗi wasu daga cikin alamun da za ka gane mace ba ta son ka. Idan ka shirya, to mu je zuwa. Alama na farko shine idan ka ce za ka zo gidansu zance wurinta, sai ta fara baka uzurruka. Mun sani uzuri na farko is okay, uzuri na biyu ma is okay, amma idan ya wuce haka, to kuma kullum tana cikin baka wannan uzurin, kuma ba a gidansu bane ake hana ta fita zance, to tabbas kai din ne ba ta so ka zo gurinta, wato ma'ana ba a yinka. Don kuwa idan har mace tana son ka, to ita din ne da kanta za ta ringa maka tayin zuwa wurinta zance, ko kuma za ta ringa tayin zuwa gidansu. Alama na biyu ita ce idan har ba ka fiye samun lokacinta ba, kana so ku yi wata muhimmiyar magana da ita, amma ka kasa samun lokacinta, kullum cikin baka uzuri take. Takan iya cewa zan yi kaza, an sa ni aiki, an aike ni, zan fita, kullum kuma baya wuce haka, kullum uzurin nata baya wuce haka, kuma kullum babu sauyi. So kawai abokina ka hakura. Don kuwa idan mace tana son ka, hankalinta da tunaninta da nutsuwarta gaba ɗaya za ta tattara ta baka ne idan har ka ce kana son yin magana da ita. Kawo yanzu kana biye da ni a cikin wannan bidiyo ɗin, me zai hana ka yi min like, subscribing da following? Na gode. Alama na uku, ba za ka san komai dangane da ita ba, saboda ba za ta baka dama ka san komai dangane da ita ba. Ko da kuwa ka ji zance gurinta bisa tilasta fito, to za ka ji ba ta son yin magana daga eh, mm, mm, mm. Duk da wani lokacin kunya na kan iya saka haka, amma rashin so ya fi saka hakan. Domin kuwa idan har kunya ce, to za ka ga fuskar ta ɗauke da farin ciki akasin na rashin so. Alama na huɗu, idan ka ganta da wani ko kuma ka kira ta a waya ka ji tana waya, daga ƙarshe kuma ta zo ta ringa baka uzuri akan cewa da ƙawarta take waya, ko kuma ta ce maka da yayanta take waya, kuma kullum haka babu sauyi, kuma kullum idan ka kama ta tana waya sai ta ringa baka wa'annan kalan uzurrukan, to tabbas da wanda yake ɗebe mata kewa, sai dai idan shi baya nan kai kuma a ara maka lokaci. Waɗannan su ne iya abin da zan faɗa a yau, amma alamun suna da yawa. Idan ka san wasu da ban faɗa ba, ka ajiye mana a comment section. Amma kafin in rufe wannan bidiyo ɗin, zan ɗan yi ɗauraya. Idan fa waɗannan alamun idan sun faru ne a farkon soyayyarka, za ta iya kasancewa ba rashin so ba ne, a'a, sai dai rashin gogewa a soyayyar. Kada ku manta masoya, ku yi sharing. Na bar ku lafiya, sai mun haɗu da ku a cikin bidiyo na gaba. Na gode.